Taskar labarai. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, kai har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji yadda za a yi ka biya wa mamacinka bashin da Allah yake bin sa. Wata babbar kotun majistiri da ke zamanta a Kaduna ta gurfanar da wasu mata biyu da ake zargi da satar kayan wata ƙawarsu da Allah ya karɓi ranta a yayin da suka je gaisuwa. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta cafke wani matashi da ake zargin yana sanya kayan hukumar a matsayin wai shi ma'aikacinsu ne, har ma yakan ɗauki wata bindiga ta boge. Rundunar 'yan sandan jihar Niger ta yi nasarar cafke wasu mutane da ake zargi da satar na'urar rarraba wuta, wato transformer. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin rahotannin da za a ji a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragama shirin. Inda yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda za ka biya mamacinka bashin da Allah yake bin sa. Domin jin kowace hanya ce da kuma yadda za a yi, ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
A hadisin da Ibn Abbas radiyallahu anhu ya karɓo, wanda Imamu Muslim ya rawaito, wata mata ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ya Rasulallah, ina da uwa ta mutu, ana bin ta bashin azumi da ta yi alwashin za ta yi shi, na yi mata azumin?" Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Da bashi ake bin babar take, kya biya mata?" Sai ta ce, "I." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Je kiki yi azumin da ake bin babaki." A wata ruwayar ya ce, ai bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya shi. Don haka ko da ibadar wajibi ake bin mu, mu riƙa sanar da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Idan wacce za a iya ramawa ce, sai a rama maka, idan kuma wacce ba za ta ramu ba ce, sai su yi ta nema maka gafara. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku mutane uku da ake so su tuba idan suna so Allah ya riƙa karɓar ibadarsu. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
A gaida liman, Allah ya sa mu dace. Tsagar gado dai tsaga ce da al'ummar Hausawa kan yi da manufa daban-daban. To domin jin yadda wannan tsaga yake ga al'ummar Hausawa da ma manufar yinta, ga wakiliyar Taska Aisha Shehu Mai Doki da ƙarin bayani.
Iyaye har da kakanni suka yo ba za mu watsar ba.
Tsagen fuska wanda ake kira tsagar gado ko zane wata tsohuwar al'ada ce a tsakanin wasu daga cikin al'ummar Hausawa. A da ana amfani da tsage ne wajen gane asalin mutum, ko na gari ko na sarauta, kuma a wasu lokutan yana alaƙa da ado a zamantakewar Hausawa. Ana yin tsaga ne ta hanyar tsaga fata da aska, sannan a shafa toka ko gawayi domin taban ya dawwama. Mafi yawan tsage na al'adar Hausawa yana bayyana ne a fuska da kuma kumatu da tsakanin goshi da hanci, gwargwadon irin tsagen da yake nuna asalin mutum da shi. A shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Aisha Shehu Maidoki a Taskar Labarai.
Riƙe su wurin ga inganta su a duniya za mu samu ci gaba.
To a gaida Aisha ta sannu da ƙoƙari. Gaba dai gaba dai addinin Musulunci, yanzu haka dai wata matashiya daga jihar Gombe ta lashe gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta duniya da aka gudanar a ƙasa mai tsarki. Domin jin cikakken wannan rahoto, ga wakiliyar Taska Rabi'atu Halliru Wailari da ci gaban wannan rahoto.
Hafizar dai mai suna Maryam Ɗan Azumi Ibrahim, 'yar asalin jihar Gombe, wacce ta lashe matsayi na farko a rukunin mata na tafsir a gasar ƙasa da ƙasa karo na 46 ta Sarki Abdulaziz ta haddar Alƙur'ani mai girma wadda aka gudanar a birnin Makka na ƙasar Saudiyya. Maryam dai ta zo ta farko a rukuni na biyu na gasar, inda ta samu kyautar riyal 300,000 na Saudiyya, wanda ya daidai da kusan naira miliyan 120. Haka kuma rukuni na biyu na gasar na ƙunshe da 'yan takara waɗanda suka haddace Alƙur'ani gaba ɗaya, suke da ƙwarewa wajen karatun Alƙur'ani da tajwid tare da nuna ƙwarewa wajen fahimtar ma'anar kalmomin Alƙur'ani. Maryam dai na daga cikin 'yan takara 50, maza 25 da mata 25, da suka samu nasara a rukunai biyar na wannan babbar gasar ƙasa da ƙasa. Haka zalika an samu 'yan takara 334 daga ƙasashe 133 a gasar ta bana, waɗanda suka haɗa da ƙasashen Asiya, Afirka, Gabas ta Tsakiya da nahiyar Amurka. Gasar dai ta bana ta kuma kasance tarihi domin ita ce karo na farko da aka baiwa mata damar shiga wannan gasa ta ƙasa da ƙasa. Gwamnatin Saudiyya ta ware jimillar riyal fiye da miliyan 10 a matsayin kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara a rukunai biyar na gasar. Haka kuma rukunai biyar na gasar sun ƙunshi haddar Alƙur'ani gaba ɗaya tare da matakai daban-daban na ƙwarewar karatu da tajwid. Maryam Ɗan Azumi Ibrahim ƙanwa ce dai ga Hajara Ibrahim Ɗan Azumi, wadda ta yi fice a fagen karatun Alƙur'ani, inda ta zama zakara gaba ɗaya a gasar karatun Alƙur'ani ta duniya da aka gudanar a Qatar a shekarar 2024. Wannan nasara ta Maryam ta ƙara nuna irin bajintar 'yan Najeriya wajen haddar Alƙur'ani da karatunsa a manyan gasannin ƙasa da ƙasa. Fatan Taska a nan shine Allah ya ƙaro dubbunan nasarori a ƙasarmu Najeriya. Rabi'a ta Halliru Wailari a Taskar Labarai.
An gaida Rabi'a, da fatan kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya taimaki addinin Musulunci. Rundunar 'yan sandan jihar Niger ta yi nasarar cafke wasu mutane tara da ake zargi da hannu dumu-dumu wajen fasa shagunan al'umma da kuma satan manya-manyan na'urorin rarraba wutar lantarki, wato taransifoma. Domin jin yadda ruwa ya ƙare wa ɗan kada, ga wakiliyar Taska Hajara Jafar Musa za ta warware mana zare da abawa.
Rundunar ta bayyana cewa ta ƙwato wasu kayayyakin gyaran motoci da aka sace waɗanda darajarsu ta kai kimanin 600,000. Haka kuma an kama wani mutum da ake zargi da safarar ɗaya daga cikin taransfomar da aka sace a gidan wutar lantarki na rukunin wasu gidajen gwamnatin tarayya da ke yankin Tungan Shanu. Binciken farko da jami'an tsaron suka gudanar ya nuna ana zargin an saida kowane ɗaya daga cikin taransfomar da aka sace akan kuɗi naira 750,000, inda rundunar 'yan sandar ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike domin gano sauran waɗanda ake zargi da sa hannu a lamarin. Ciki kuwa har da wasu mutane biyu da har yanzu ake nema ruwa a jallo, waɗanda kuma aka kama yanzu za a gurfanar da su gaban kotu domin fuskantar tuhuma bisa laifukan da ake zargin su da aikatawa. To da fatan dai Allah ya kyauta. Hajara Jafar Musa Hotoro a Taskar Labarai.
An gaida Hajara, sannan ki da ƙoƙari. Mai sauraro, ko ka san kafin Mai Dalilin Aure akwai wata hanya da ake bi wajen aure a shekarun baya da suka shuɗe? To domin jin kowace hanya ce, ga wakilin Taska Ushakat Muhammad Gundutse, za mu ji daga bakinsa.
A baya, lokacin da aka yi wani yayi na amfani da hoto wajen samun abokiyar zama, ana amfani da hoton kati domin kaiwa ƙauyukan birni domin samawa wasu daga cikin 'yan mata da zawarawa abokan zama wanda suka dace. Da haka ne ake amfani da hoton domin bawa masu unguwanni da dagatai. Su kuma masu unguwanni da dagatai su tara mutanensu domin tallata musu wannan haja ga masu buƙatar aure ko ƙarin aure. Idan aka zaɓa, sai a shiga bincike domin samun daidaito a tsakaninsu har a kai ga maganar aure kuma a zauna lafiya. Shi yasa ake ma amaryar laƙabi da 'yar hoto. Dama dai tun a baya maza tsada suke tun kafin wannan lokaci. Domin haka 'yan mata sai a yi hattara a kula da saurayi da taka tsantsan. Okashan Muhammad Gundutse, Taskar Labarai.
An gaida Ushakat, sannu da ƙoƙari. A yau rahotonmu na Wofan na ɗauke ne da farin cikin 'ya'yan ƙungiyar matan Wofan masu ƙananan sana'o'i da na masu buƙata ta musamman suke ciki sakamakon tallafin da shugabar Wofan Kilishin Sabon Garin Zaria garkuwar Aujara, Hajiya Dr. Salamatu Garba ta musu na buɗe musu asusun ajiya a banki kyauta don sauƙaƙa musu harkokin kasuwancinsu ya tafi daidai da zamani. Haila yau ga rahoton da Ɗayyab Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Wannan karamci da shugabar Wofan ta ƙasa da ƙasa Hajiya Dr. Salamatu Garba ta yi na ɗaukar nauyin Jami'an bankin UBA su bi 'ya'yan ƙungiyoyinta masu ƙananan sana'o'i da masu buƙata ta musamman don buɗe musu asusu, wato akawun, kyauta kuma har gida, ya tsuma su kuma ya faranta musu rai sosai, har ma hakan ta sa muka ji ta bakin kaɗan daga cikin waɗanda suka amfana, ciki har da Amina Siraja Yako.
Mu ne masu ƙananan sana'o'i wanda mama ta tallafa mana a baya. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Wannan tallafi da aka kawo mana, muna godiya sosai. Sannan kuma sai wani ci gaba da muka samu yanzu wanda a da ba mu da shi, na kawo mana bankin UBA aka bubbuɗe mana domin za mu riga saving kuɗin wanda a da ba mu da shi. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Bilkisu Umar Rabi'in Rijiyar Lemo kuwa abin da ya fi burge ta shine ko sisin kwabo Wofan bata karɓa wajen yi musu rijistar buɗe asusun a bankin ba.
Ga Wofan ta zo tana buɗe mana akawun kyauta ta ɓangaren ƙananan sana'o'i wanda bata karɓi ko kwandala ba, kuma alhamdulillah za mu yi amfani da wannan lambar akawun ɗin namu wurin inganta kasuwancinmu. Allah ya saka wa Hajiya Mama uwan marayu da alkhairi da ma'aikatanta baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ja da ranta, ya ƙara mata ƙarfin gwiwa akan wannan akawun da aka buɗe kyauta wanda ba an shi ko kwandalan mu ba.
Ita kuwa Mansura Abdullahi Muhammad Tukuntawa bayani ta yi na amfanin da asusun zai wa kasuwancinta.
Wannan akawun da aka zo aka buɗe mini zai taimaka mini sosai wajen bayan kammala sana'ata, bayan ribata da na samu ta sana'a, zai bani dama inda zan yi saving ɗin kuɗi na, na aje su, na alkinta su, yanda in na tashi amfani da su zan yi amfani da su cikin sauƙi, saɓanin baya da babu akawun ɗin ma a ƙasa na business wanda zan yi amfani da shi a lokacin da zan ƙara hidima akan kasuwanci na. Da haka ina godiya matuƙa sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Musa Abubakar Yako shi ya yi magana a madadin masu buƙata ta musamman da aka buɗe wa asusun.
Kwanaki mama ta kira mu Gargai, mun je Gargai an mana taimakon kayan noma, kuma alhamdulillah mun yi noma kuma mun ga alherin abin tun da yanzu ba abin da mu ce sai godiya. Allah saka da alheri, Ubangiji Allah kare mana ita. Kuma Hajiya mama ta turo mana masu buɗe account na UBA, ga sun zo a garin Yako a halin yanzu, mun zo mun buɗe, ba abin da mu ce sai godiya. Ubangiji Allah tabbatar da alheri, muna godiya, Allah saka, Allah tsare gabanta da bayanta, zuriya ta kuma take da su, Ubangiji Allah musu albarka.
Allah dai shi ne ya yi alkawarin taimakawa mai taimakon na ƙasa da shi, kuma alkawarin Allah baya tashi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Ba gaida Malam Ɗaya, sannan ka da ƙoƙari. Masu sauraron mu, kar dai ku sha'afa. Kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin namu na Taska ya ɗora, mu karɓi wannan saƙo.
Rediyo Kano Bello ɗan da AM FM mun tuta a ƙasar mu ta Najeriya.
A bar sauraron yara har manya, har ahalin uwar gida da amarya. Uwar gida, canza mun tasha. Oh oh baba baba mu dan Allah kada a canza mana tasha. A bar mana Rediyo Kano har mi bacci baba.
Rediyo Kano Bello ɗan da AM FM mun tuta a ƙasar mu ta Najeriya.
Yabo tutar yabo ki daga
AMFM
ilmantarwa, wazantarwa, nishaɗantarwa, sadarwa.
AMFM AMFM.
Kai jiya da yau ma mu ne yan uwa da tsohuwar zuma.
Ake magani ku ji gaskiya. Rediyo Kano Bello ɗan da AM FM mun tuta a ƙasar mu ta Najeriya.
To madalla. A yau kuma a cikin rahotonmu na hikaya da ya saba zuwa muka a kowane mako, ga wakiliyar Taska Hannatu Mato da ci gaban wannan rahoto.
A rahoton namu na hikaya mai taken "Aikin Allah sai kallo", wani mutum ya fito daga gidansa zai tafi wajen aikinsa, sai ya yi kacibis da wani babban abokinsa, ya tambaye shi da cewa yaushe ya zo. Abokin ya ce a ranar kwanarsa 2, sai ya tambaye shi, amma har kwana 2 ban samu labari ba, in ji mutumin. Ai jiya na je gidanka baka nan, in ji abokin. Yaushe da ƙarfe nawa, in ji mutumin. Da ƙarfe 10 daidai.
In ji abokin. Sai mutumin ya ce, to wallahi tun shekaran jiya Asabar da na dawo ban tafi ko'ina ba, sai fitowar nan tawa. Can sai abokin nan ya ga an kama shi carab, sai ya ce, wai aikin Allah sai kallo. Sai jama'ar da suke wurin suka yi murmushin ji masa kunya. Masu sauraro, darasin wannan labari namu na hikaya shine a cikin duk al'amuranka ka yi gaskiya. Sai wani makon za ku ji mu da wani sabon labarin na hikayoyin kaifafa zukata na littafin Malam Aminu Kano tare da ni Hannatu Mato a Taskar Labarai.
An gaida Hannatu, sannu da ƙoƙari. Idan ajali ya kira dai aka ce ko ba ciwo sai an tafi. Yanzu haka dai can daga jihar Bauchin Yakubu, wata walƙiya ce ta yi sanadiyar rasa rayukan wasu mata guda biyu, ciki kuwa har da mai ɗauke da juna biyu. Domin jin cikakken rahoton ga wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman da ci gaban wannan rahoto.
Rundunar 'yan sandan dai ta jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar mutane guda uku, ciki dai har da mace mai juna biyu da kuma wata mai shayarwa, sakamakon walƙiyar da ta auka wani gida a ƙauyen Gamberi da ke ƙaramar hukumar Bauchi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Nafi'u Habib ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce guguwar hadari da walƙiya ta kashe mutane uku a ƙauyen. Wani mazaunin yankin, Abubakar Hussein, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:49 na yammaci, lokacin da walƙiyar ta auka wa ɗakin da waɗanda abin ya shafa suke ciki. Ya ce an binne waɗanda suka mutu da misalin ƙarfe 11 na safen ranar. Abubakar Hussein ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu sunanta Hauwa'u Juli, wadda ta haihu kwanaki 7 kacal kafin faruwar lamarin, tare da ‘yarta mai suna Fatima. Ya ƙara da cewa Habiba, wadda ke da juna biyu, ‘yar uwa Hauwa'u Juli ce, yayin da jaririn da Hauwa'u ta haifa ya tsira daga lamarin. Lamarin ya jefa al'ummar ƙauyen cikin jimami da alhini, yayin da aka dakatar da wasu harkokin zamantakewa da tattalin arziki saboda zaman makoki da mazauna yankin suka shiga ciki. Fatan Taska a nan shine Allah ya ji kan musulmai. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Ga gaida Sadiya, wata babbar kotun majistiri da ke zamanta a jihar Kaduna ta gurfanar da wasu mata biyu da ake zargi da satar kayan ƙawarsu da Allah ya karɓi ranta. To domin jin yadda asiri ya tonu, ga wakiliyarmu Hannatu Mukutar Ibrahim za ta ba mu musha.
An dai gurfanar da waɗanda ake zargi mata biyu mai suna Keziya Naisel mai shekara 26 da Janet mai shekara 29 a gaban kotun majistare da ke Kaduna bisa zargin haɗa baki da kuma satar kayan abokiyar tasu da ta rasu. Matan dai sun musanta zarge-zargen da ake masu. Mai gabatar da ƙara ya shaida wa kotun cewa matan sun aikata laifin ne a ranar 10 ga watan Agusta a yankin Sabon Tasha da ke Kaduna. A cewarsa, waɗanda ake zargi ƙawaye ne na marigayiyar mai suna Lidiya, kuma bayan sun samu labarin rasuwarta suka je ɗakinta suna nunawa kamar sun je jaje. Maimakon haka suka ɗauke zannuwan marigayiyar da darajarsu ta kai 870,000 suka zuba a wata jaka da suka zo da ita. Mai gabatar da ƙara ya ce suna shirin tserewa da kayan ne sai 'yar uwar marigayiyar ta kama su ta kuma yi masu ihun ɓarayi. An dai gurfanar da su bisa zargin haɗa baki wajen aikata laifi da sata ƙarƙashin sashi na 58 da 218 na kundin Penal Code. Alƙalin kotun Ibrahim Emmanuel ya bayar da belin kowacce daga cikinsu a kan kimanin naira 200,000 tare da mutane biyu da za su tsaya masu. Alƙalin ya kuma umarci wanda za su tsaya masu su kasance mazauna yankin da kotun ke da hurumi a kai, kuma su kasance ma'aikatan gwamnati da ba su gaza mataki na 10 ba. A ƙarshe kotun ta ɗage ci gaban sauraron shari'ar zuwa 15 ga watan Satumba na 2026 da muke ciki. To maji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Hannatu Muktar Ibrahim a Taskar Labarai.
To Hannatu, ai dama rana dubu aka ce ta ɓarawo ɗaya rakta mai kaya. Dama dai akan ce kere na yawo, zabo na yawo.
Kuma wata rana za a haɗu. Domin kuma masu sauraro, hukumar tsaron farin kaya ce ta DSS ta yi nasarar cafke wani matashi sanye da kayan hukumar a matsayin wai shi jami'in hukumar ne. To domin jin yadda dubu ta cikar wa shi wannan jami'i na ƙarya, wato jami'i na boge, ga wakiliyarmu Bahijja Ibrahim Gidado da ci gaban wannan rahoto.
Matashin mai suna Maye an kama shi ne a maɓoyarsa da ke kusa da wani kamfanin sadarwa na wayar tangaraho wato Nitel da ke kan titin Adetokunbo Ademola, Wuse 2, Abuja. A lokacin da aka kama shi yana sanye ne da kayan na hukumar farin kaya wato DSS, kuma ɗauke da bindigar bogi. Wata majiyar tsaro ta ce jami'an farin kayan sun samu bayanan sirrin cewa shi wannan jami'i na bogi mai suna Maye yana amfani da kayan ne da bindigar bogi wajen tsoratar da direbobi da sauran jama'a tare da karɓan kuɗi a hannunsu. A yayin da aka gudanar da bincike a kansa, ya ce kayan na DSS da ke hannunsa ya ce na ɗan uwansa ne da ya rasu mai suna Sunday, wanda kuma tsohon jami'in hukumar farin kaya ne. Yanzu dai haka hukumar farin kaya na ci gaba da bincike domin gano yadda wanda ake zargi ya samu kayan hukumar da kuma tsawon lokacin da ya kwashe yana damfarar jama'a. Lamarin dai ya ƙara janyo hankalin hukumar kan mutane da ke fakewa da sunan jami'an tsaro domin tsoratar da jama'a da aikata laifuka. To kowa dai ya ɗebo da zafi bakinsa. Bahijja Ibrahim Gidado a Taskar Labarai.
To a gaida Bahijja, ai dama an ce kowa ya kwana lafiya shi ya so. A nan kuma wata baiwar Allah ce ta garzayo ɗakinmu na Taska, inda take roƙon al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da taimaka mata da kuɗin magani da ta ce za ta siya kimanin ₦50,000 da aka rubuto mata a asibitin Murtala. Ta ce ba ta da hali kuma ƙarfinsu ya ƙare, don haka ta shigo ɗakin Taska tana neman taimakon al'ummar Annabi, kuma fatan Allah ya sa a dace. Duka duka masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu, Nura Isa Ado ya kasai ne ya yi hidimar tattara shirin ya zo gare ku. Sai ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan sai mun haɗa shiri na gaba da yadda Allah.